Hankali, duk mutum mai hankali, to sallar kusuf za ta samu kisfewar rana, to haƙƙinsa ya zama wajibi ya fita domin ya samu ya halarci wannan sallar. Ko wani mace karatu ko zakaran akwai namiji ne ko mace, ba bambanci tsakanin maza da mata a ranar sallar kisfewar rana. A masallaci wajibi a yi ta a masallaci in son samu ne a yi ta wannan sallar a cikin masallaci. Wancan ulaha kuma ana an so a taru a haɗu saboda wannan sallar, ana son a haɗu domin a yi ta wannan sallar. Ko kuma ta karatun ba a son a yi daban-daban, so ake a taru a gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala kuka. To yaushe ake yin ta? Yaushe ake yin ta? Malaka wa waqtuha min hillin nafilati lizawali. Lokacin da ake yin sallar kisbewa shine lokacin da ya halitta a yi sallar nafila. Duk lokacin da halal ne ya halitta, musulunci bai halanta yin nafila a nan ba a wannan lokacin, to a wannan lokacin ake yin sallar kusuf. Mafaita lizawali kuma in rana ta dan gushe. Wa sifatuha, to kuma sai da ake yin ta. Muna fahimta? Yanzu mun ji hukuncinta cewa sunna ce muakkada a haƙƙin kowane mutum, namiji ko mace. Sannan kuma ana yin ta ne a ina? A masallaci, kuma ana son a haɗu don yin wannan sallar, haka ne? Sannan kuma ga lokacin da ya kamata a yi ta. Duk lokacin da ake yin sallar nafila, to a wannan lokacin ake yin sallar kusuf. Sannan kuma musamman ma lizzawal, in rana ta gushe. Sai ma ce wasifatuha, yanayin da ake yin ta, yadda ake yin ta. Wala Allah wannan ma diya daga cikin mustawajin yadda ake yin sallar kusuf ba. Raka'atani fi kulli raka'atin ruku'ani bi ghairi adhani wala bi iqamatin. Ita da ake yi raka'a biyu ake yi, amma duk raka'a ruku'i biyu ake mata. Kun jiya? Duk raka'a ana mata ruku'i nawa? Ruku'i biyu. Idan aka yi raka'a farin kace Allahu akbar, aka yi karatu Fatiha da sura, sai a yi ruku'i, sai kuma a tashi, kuma a kar a yi wani karatu, sannan kuma a yi mata wani ruku'i, sannan kuma a je sujuda. In aka taso kuma haka ake yi. Shi yasa ce da yawa daga cikin mu ba sai da ake salatul kusuf ba. To ana yin ta ne raka'atani, raka'a guda guda biyu, amma fi kulli raka'atin ruku'an, cikin kowace raka'a ana ruku'i guda nawa? Guda biyu. Sai dai kuma bi ghairi adhanin, ba a kiran sallah in za a yi ta, ba sai an kiran sallah ba, sai an yi shela ce ko jama'a zuwa, wala iqama, kuma ya kazo ba a yi iqama, ba a kiran sallah, babu iqama ciki. To me ake so a karanta a raka'ar fari, a ruku'in farko da ruku'i na biyu cikin raka'ar fari, da kuma ruku'i na farko da na biyu cikin raka'a ta biyu? Kaga kenan za a yi ruku'i guda nawa? Guda huɗu cikin raka'a biyu. To malaki cewa wa yaqra'u fil qiyam al awwal, a tsayuwa na farko ana karantawa min raka'ati al ula, daga raka'a ta farko, ba'da al fatiha, bayan mutun ya karanta Fatiha, al baqara, in son samu ya karanta suratul Baqara. Wal fil qiyam al thani, idan aka karanta Baqara aka yi ruku'i aka miƙe, to kuma sai a karanta ba'da al fatiha, a karanta Fatiha shi ma, sai kuma a karanta Ali Imran. In zai yi duka gaba ɗayan, duk da wasu daga cikin malamai sun ce an abin da dai ake so, suka ce an kawo wannan ne saboda kamar ana son a yi dogon karatu a ciki, ana son a yi dogon karatu. Ai kaga in ka lura Bakara ta yi Ali Imran tsawo, to kwatankwacin misalin Bakara da Ali Imran ake so karanta. In ka yi karatu daidai kwatankwacin Bakara a farka a tsayuwa na fari, tsayuwa ta biyu sai ka karanta gwargwadon Ali Imran a raka a fari. Mun fahimta? Masha Allah. Wa fil qiyam al awwal min rak'ati thaniya, yanzu idan ka ida sai ka je kai sujuda guda biyu yadda ake yi.
Idan ka taso, kaga zaka tsayuwa na nawa? Tsayuwa na uku a raka'a ta nawa? Ta biyu. To sai ka karanta, bayan ka karanta Fatiha sai karanta Nisa'i, kwatankwacin Nisa'i, sai ka yi ruku'i. Idan ka yi ruku'i sai ka miƙe, sannan kuma ka karanto Fatiha, sai kuma ka karanta suratul Ma'ida. Mun fahimta? To wannan takadiri ne aka kwatanta, takadiri da manzo Allah yayi wannan sallallahu alaihi wasallam. Zamanin sa ayi kusuf, an samu kistewar, ai yake cewa lalle wata da rana aya ce daga cikin ayoyin Allah, ba sa kisfewa saboda mutuwar wani ko kuma haihuwar wani. A'a, ka san da ya kaji an ce wata sai a ce ai wani ne ya mutu, ko a wani babban mutum ya mutu. Kamar da mun taso muna jin ana cewa kaga tauraro ya faɗo sai a ce wani babban mutum ne ya mutu a canfi na da. Daga baya sai aka cewa ashe ai aljannu ne ake jifa, dan ba a karatu ne a wannan lokacin, rujuman lishayatin ne. Kusan akwai tauraru da Allah yake jifar shaydanu da su. Mafhum? Tayyib. To wannan haka yadda ake yin sallar kusuf kenan. Idan rana ta fita, ta ki fitowa, ana raka'a guda biyu, ruku'i guda huɗu, kuma ana karatu kala huɗu a cikin waɗannan raka'an guda biyu. Kwatankwacin karatun farko Fatiha da sura, na biyu ma Fatiha da sura, tsayuwa ta biyu Fatiha da sura, ta ma raka'a ta biyu Fatiha da sura, Fatiha da sura. Sai dai kuma ana son raka'a tsayuwar farin karatunta ya tsawaita, na biyun ya biyo baya, haka haka har zuwa ƙarshe. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Mun bai karatun ko? Masha Allah. Malati wa salatu khusufil qamar. To abin da ke sa wurin kusuf, duk mai son ya ji bayani sai ya tarba a karatunmu da za mu yi na satin nan na Umdatul Ahkam in Allah ya kaddara. A ciki za mu yi dogon bayani abin da ya kamata a ce mun fitar da shi. Nan abin da sa ba zan yi bayanin ba saboda ina buƙatar mu ida babin ne, mu ida akwai gaba da muke so mu kai, kuma ka ce za mu joro wa'annan ababen lokacin ba zai ba mu ba. Malace wa salatu khusufil qamar, sallar shafewar wata, masassara ta wata ko da wasu ke cewa shine wata sai ya a ce rana ta kama wata ko da ai an tausu ababe, sai dai Allah shi yaye makakannin mu da uwaye. Haka ne Allah ta abubuwa, jahilci bai yi ba, wallahi alazim jahilci bai yi ba. Ba rayuwa mai daɗi kamar rayuwar karatu. Idan kana karatu to kai kanka za ka samu bambanci da rayuwar da lokacin da baka karatu ba. Haka ne, lokacin da kake zuwa makaranta kana karatu, da natsuwar da imanin da takawar ko da kwarjinin da tsoron Allah duk ya fi karuwa, da kuma amfani da damarka. To sallar kaskis abu shafewar wata sunnatun, sunna ce ta ma. In wata ya kisfe, ba fitowa za a yi ba ana rana saki bawon kiwo ba zai koma ba. Ai da haka ka ta yi ko ba a wannan, ba a yi. Abinda musulci ya karantar za a shiga a yi sallah ne. Wasifatuha ka sa'irin nawafil, yadda ake yin ta kamar da ake sauran nafilfilu, yadda ake yin ta kamar yadda ake sauran nafilfilu. Raka'atani bi ruku'in wahid, ai raka'a biyu ta hanyar ruku'i guda, wa qiyamin wahid, da kuma tsayuwa ɗaya. Ai kaga duk raka'a ruku'i ɗaya gare ta kenan ko? Sabanin sallar khusuf, sallar kusuf ta shafi kisiyowar rana, ita ce ake yi ruku'i biyu cikin raka'a ɗaya. Amma duk wasu sallolin nafila ana yin raka'a, ana yin ruku'i a raka'a ɗaya ne. Malam ke cewa wa qiyamin wahid, kuma tsayuwa ɗaya ake yi, wa qira'atun fihima jaharan, kuma kalar karatu a cikin su, a cikin wanne kenan? A cikin sallar khusuf da kuma sallar kusuf, sallar kisfewar rana da shafewar wata, duka ana bayyana da karatu ne a ciki. Ana son a daga sauti wajen karatu. Sai wala ce wala yujma'u laha, sai dai ita sallar shafewar wata ba sai an taru ba, sai an haɗu ba, kowa zai yin kaya dai a gida.
In an yi a masallaci kuma babu laifi. Mun fahimci wannan ko? Wannan su ne salloli guda na uku kenan bayan sallar wutiri, sallar idi, to sai kuma sallar kusuf da khusuf, sallar kisfewar rana da shafewar wata. To sallah ta huɗu cikin sunnoni da annabi ya karantar da mu shine salatul istisqa, sallar roƙon ruwa. Lokacin da cimaka ta kama, sai kuma aka samu janyewar ruwa ta dalilin zanibbanmu, to sai kuma a fita a kaskantar da kai wa Allah subhanahu wa ta'ala, a birkita kaya, a gaya wa Allah bukatu, a je bakin inda ake sallar idi, a je can a yi addu'a daga hannaye a gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan ana ta ne wata kulli ajal islahi zar, ita ana ta ne saboda a kawo gyara cikin shukar da aka yi. Shuka ta samu janyewar ruwa har tana ma mutuwa, ko ƙwari sun addabe ta, to sai a je a yi addu'a saboda a roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya kuranye abin da ya jarrabi al'umma da shi, domin shi ne wanda ke jarrabawa. Haka ne, amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su. Shi Allah shi ne wanda ke kuranye mummunan abu. Sannan kuma in Allah subhanahu wa ta'ala ya kama maka agaji, babu wanda ya isa ya ci galaba a kanka. In yansurukumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhzulukum faman dhal ladhi yansurukum min ba'dihi. Haka ne, daga shi al'amari in ya taso Allah ake maidawa al'amarinsa. Akwai abin da ya bai gani a ƙasar nan ƙwarai da gaske, kuma bisa wannan muna ƙara wa malaman ƙasar nan addu'a, Allah ya ƙara musu ikhlasi da imani, kuma Allah ya ƙara haɗa kawunansu. Lokacin da aka samu juyin juya hali na juyin mulki a ƙasar nan, ban ga wasu al'umma da suka ba da goyon baya da Nijar da 'yan Nijar kama malamai ba. Babu wasu al'umma a ƙasar nan, wata society ko kuma wata ƙungiya da ta ba da gudunmuwa yadda ya kamata 100% a ƙasar nan kamar malamai. Haka ne, duk ƙasar nan babu wata ƙungiya, wala ‘yan warar hula, wala kowa wanda zai biyo baya bayan malamai yake. Da lokacin da abin ya faru, satin farin aka samu haɗewar ƙungiyar malamai na ahli sunna, hatta wanda ba ahli sunna ba, aka ce ya kamata ranar juma'a bayan sallar juma'a, suka ce a haɗu masallacin Kaddafi a Yamai, a je garan masu a yi addu'a, a yi ƙunutu, duk wanda ke nihin ƙasar da shari Allah ya maida masa kayansa. Kuma dai kun fara gani Allah na maida musu. Addu'a ba ta tafiya banza, wallahi al'azim, addu'a ba ta sauka banza. Shi yasa ya kamata malaman mu dinga musu addu'a, kuma ku dinga malaman ku uzuri, ku dinga musu uzuri. Akwai lokacin da ana shiga wani yanayi, wata situation da ba ku da labari irin takunkumin da suke ciki, musamman mulki na siyasa, ana sa malamai kaimi kware da gaske. Abinda mutane ba sa da labari a ƙasar nan, an yi lokacin da a nan ƙasar duk wani masallacin juma'a akwai ɗan sa idanu, ɗan jasus, ɗan farar kaya wanda yake bincike, ke kai rahoto da abin da ake abubuwa. Sau kuna fahimta ba? Agent secret. Duk masallacin juma'a, duk masallacin juma'a ƙasar nan, musamman ma na birane, akwai agent secret da ake kai. Malamai da dama ƙasar nan an samu takunkumin huɗu ba, wallahi azim, ce huɗu ba kaza za a kira kai huɗu ba, ce kaka sake irin ta. Wasu ma kai cewa ake an sa su kwasan talala na wa'azi. Na rantse da Allah, akwai mutane da dama da aka sa kwasan talala a wannan, amma ai an ga amfanin su ko lokacin da ƙasar ta shiga cikin halin haƙula'i, ƙasashen duniya eko wasu da wacece suka samu gaba ga maƙiya Allah Faransa. Malam suka ta roƙon Allah su ba dare ba rana, kullum cikin addu'a yake, kullum cikin roƙon Allah yake. To kuma sai Allah ya dibi zukatan bayan, kuma Allah ya karɓa. Mun bai ci karatun ko? Zaka Allah ya musu albarka, kuma Allah ya ƙara haɗa kan malaman ƙasar nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wata ran a waye gari duka an dunkale huri ɗaya, don ba alkhairi cikin rabuwa, su sun sani.
Kuma wallahi duka sharrin siyasa ne ya kawo malami suka rabu, suka yi ƙungiyoyi, duka sharrin siyasa ne. Ku ba ku da labarin abin da ke faruwa, sharrin siyasa ne. Saboda muddin suna tare wuri guda, to an waye gari wata rasa kaji an ce ƙungiyar malamai ta fi dudan takararta. Haka ne? Allah ya dace da mu. To da haka in aka shiga cikin jarabawa, Allah ake maida ma al'amari. Yadda Nijar ta shiga cikin jarabawa, sai ta maida ma Allah al'amarinta. Har gashi wai Nijar take wa Faransa gurjin Musa. Kai, abun an ya kamata ya baka mamaki ko? Ya kamata ka wa'aztu. Ba haka tsakani fa da Allah. A ce Nijar tana wa yadda take tunani kamar mu, kamar yadda ka san mai tuya waina da kaskwanta ga haka take garin Nijar ko? Sai gashi kuma an waye garin wannan wainar tana ma mai tuya ta. Ai ka san ko wannan al'amari ne na Allah subhanahu wataala. Kuma wannan tasirin addu'a ce. Ba abin da ke canza kaddara, in ji manzon Allah, sai addu'a. Amma ita addu'a tana rage makaddara kaifi, in ji Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Da ina ga shiga fari, ya ga shiga cikin damuwa, hatsi sun kama da wace ce, sai aka samu janyewar ruwa. To Allah yayi wannan dai ya gwada mutane sabon Allah yayi wannan cikin al'umma. Dama duk abin da kaga al'umma tana fama da shi, to dalilin a sabon Allah ne. Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk abin da kuke gani na musiba, to dalilin abin da karan kawunan ku ne ya jawo muku. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nasi. Haka Allah ya faɗa. In kaga banna ta bayyana, to dalilin sabon Allah ne. Allah ya samu wani lafiya. To sai a koma ma Allah subhanahu wataala. Babban hanyar koma ma Allah shine yayi sallah. Dan ba ibada da Allah yake jin daɗin ta kamar sallah. Shi yasa babu ibada da aka wajabta maka kai so biyar kamar mi sallah a wuni. Za ka yi sallah so biyar a wuni, haka ne? A sati so 35 za ka yi ta. Haka kaga ba ƙaramin al'amari ba ce ko? Saboda girman ta ne. Ba ibada mai girma, kaga mutum na wasa da sallah, to wannan kawai sa kayan ka bota cikin addini ne. To ana yin ta ne li'ajal islahi zar'i, saboda gyara tsiro, au li shurbi hayawan adabi, ko kuma a'a saboda dabbobi su samu abun sha, su samu ruwa. In ba ruwa, in ba a ruwan sama, ai akwai matsala ko? Dabba ai a daji za ta shiga cikin wani yanayi, au ghairihi, ko makamancin wannan. Malace wasifatuha, yadda ake yin sallar ita roƙon ruwa, kasairin nawafil, yadda ka san ana yin sauran nafilfilu, raka'atani, raka'a biyu ake yi, yajharu fihi ma bil qira'ati, ana bayyana da karatu a cikin su, a cikin su ana bayyana da karatu. To bayan wannan sai kuma sallah ta biyar shine raka'atani fajr. Raka'atani fajr, me raka'atani fajr? Wanda Annabi ke cewa raka'atani fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Alkhairin da ke cikin su sun fi abin da ke cikin duniya da duniyar baki ɗaya. Ladar mutum zai samu wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Malaka raka'atan al-fajr raghiba, su raka'atan al-fajr an kwadaitar da musu, an kwadaitar da musu. Mun fahimta? An kwadaitar da musu, sunna ce wadda matsala ya kwadaitar da mu. Sannan kuma taftaqiru ila niyyatin takhussuha, tana da buƙatar niyyar da take keɓanta da ita. Ka san zaka iya yin nafila ko baka yi niyya ba, amma ita raka'atan al-fajr sai ka kulla niyyarta, sai ka yi niyyar yin raka'atan al-fajr. Tana buƙatar ka kulla niyya. Idan mutum ya zo yin raka'atan al-fajr bai niyya ba, inji malaman Maliki suka ce bata yi ba. Sai ka kulla niyyar cewa za ka yi raka'atan al-fajr. To yaushe ake yin ta? Malai ce wa waqtuha ba'da tulu'il fajr, lokacin da ake ta bayan alfijiri ya bullo, gabanin a fara sallah kenan, kafin a fara sallah. Kuma a ina ake yin ta? Ana yin ta ne a gida. Ana yin raka'atan alfajr ne a gida gabanin ka zo masallaci. Kana zawwa masallaci, me za ka yi? Tahiyatul masjid. Mun fahimta? Ya kamata wannan a ƙara zaburar da mutane akan akwai alkharrai akai sosai.
To yanzu kuma an fara samun matsala ba, masallaci ne sun fara janye, an fara samun janye raguwar al'umma, sanyi ya fara shigowa, wasu ba su iya zuwa sallar subahi. Haka ne? Allah ya samu wani lafiya. Ai malam da kai asarar sallar subahi ko? Ai gwara kai amarya ranar ta mutu. Gwara kai amarya a ranar ta mutu. Annabin Allah ce in ga mutum na zuwa sallar subahi fashadu lahu bil imani, ku shela masa ko yarda cewa da imani ne, har wajen Allah mai imani ne. Ana gane mutum mai imani ta hanyar mi zuwa sallar subahi. Na daga cikin hanyar da ake auna mutum a gano imanin mutum shine zuwa sallar subahi. Idan kaga mutum yana zuwa sallar subahi, to annabi ce ku yarda mai imani ne. Wa duk wanda ya sallar subahi kana fi zimmatillahi, har wuni ya wuce yana cikin aminci, wato kayar Allah subhanahu wataala. Idan mutum ya sallar subahi cikin jami'i, za a bashi ladar yayi rabin dare yana sallah. Rubuta maka lada za a yi ta rabin dare, a raba dare biyu, ka yi rabin shi kana sallah. Idan kai isha da subahi cikin lokaci, za a rubuta maka ladar ka yi dare kana sallah. Shi kaga ba kaga ai gwar kai amarya ta rasu ko misali kai asarar wannan abu. Wala Allah ya jarrabe ka da wata kila in tarrasun ma Allah ya san wata kila ba za ta gasa maka aya a hannu ne. Allah ya gwada wasu an gaye da yawa da suna da boyewa ne. Don kaga da an gaye suke yi dan kiba suna dan mulmul, amma yanzu an gaye su rami wanda suke yi kawai. Kusan dalili yo matan ne yanzu su ma sai a hankali. An go zai ce ai kika yanzu zai miki kaza, ce sai ya rami, sai ya rama, ce sai dai ka rami. Ko kun kwaci karatun? Allah ya dacar da mu. Haka jama'a kwalitar da mutane kan yin raka'atan alfajr a gida. In aka zo masallaci kuma sai a yi tahiyatul masjid. Wa hiya raka'atan qabla an yajlisa, afwan, la la la. Wa man dakhala almasjid, duk wanda ya shiga masallaci, fawajal imama, sai tar da liman yusalli subha, yana sallar subahi, tarakahuma, sai ya bar wa'annan raka'atan alfajr kin guda biyu, wa dakhala ma'ahu, sai ya shiga tare da liman ya kabarta ya shiga bi sallar farilla. Kusan dattizawan da baya bayan nan da kuma wasu ƙauyuka in kaje sai kaga dattijo ya zo masallaci kuma ana sallar subahi, amma zai keɓance ya sallar sa, ya raka'atan alfajr, sannan kuma ya zo ya kabbarta. Wannan kuskure ne. Idza hadath as-salatu fala salata illa al-maktuba. Idan aka kabbarta sallah to ba wata sallah da mutum zashi sai ta farilla. In ga farilla ba a zancan nafila, haka ne? In dai ga farilla kan ba a zancan nafila. Mun bai karatun? Allah ya dace da mu. Haka idan ka zo masallaci ka baka yi raka'atan al-fajr ba, sai ka iske liman ya kabbarta sallar subahi, to kai ba za ka yi raka'atan al-fajr kin ba, za ka yi bi liman ne ka bi sallah. Wa in uqimat alaihi salatu wa huwa kharij al-masjid, in kuma ga tsira sallah lokacin da aka tsira ta yana wajen masallaci, fa innahu yarka'uhuma, to zai iya yin wa'annan raka'atan al-fajr kin ma lam yakhaffa wat al-rak'ati, matakar zai iya samun liman bai yi raka'a ba, bai ruku'i ba, matakar baya jin tsoron wucewar raka'a. Misali, liman kinku na masallaci yana jan dogon karatu asubahi, to sai kai arwallaka ko da ka tashi an kabbarta sallah, kuma da gidan ka zawa masallaci babu nisa, kana iya ma hakka yi wanka ka zo masallaci ba a yi ruku'i ba, kaga kenan zaka iya mi, zaka iya raka'atan al-fajr ko? To babu laifi ka yi raka'atan al-fajr a gidanka sai ka zo masallaci kai sallah tare da liman. Amma idan ka tabbatar cewa kakin ka yi da raka'atan al-fajr kin yayi ruku'i, to sai ka bar raka'atan al-fajr ka zo ka samu sallar nan ta farilla, shi ne mafi cancanta da dacewa. Kun gane? Allah ya sanya mana albarka, Allah ya datar da mu. Jama'a mun fahimta? Masha Allah. Malta fa in khafa zalika, in yana jin tsoron ba zai samu raka'a ba ma al-imami tare da liman, ai dakhala ma al-imami, sai ya bar raka'atan al-fajr sai ya zo ya sallah tare da liman.
Wa yustahabu an yaqra'u fihima bi ummi alqur'ani faqat. Mustahabi ne, an so ita raka'atan alfajr. To me ake karantawa? Fatiha da sura ko kuma Fatiha? Malaci mustahabi ne ka tsaya da Fatiha kawai. Fatiha, Fatiha ake karantawa kawai, is sauƙi, is sauƙi, Fatiha, Fatiha. Kai Fatiha, ghairil maghdubi, ka sallame kawai. Mun fahimta? To wannan shine raka'atan alfajr. Allah ya datar da mu, kuma Allah ya sa mu wanye lafiya, kuma Allah ya sa mu dinga yi. Masu yi kuma Allah ya ƙara musu ƙoƙari, waɗanda ba sa yi kuma Allah ya cusanya musu abun a zuciyarsu. Kuma shi sha'anin ibada dacewa ce daga Allah subhanahu wataala. Haka ne? A satin na ayi tafsiri wanda ya gabata muka ce hidaya ce ka ji kanka kana yin ibada, ba yin kanka ba ne. Yanzu karatun nan fa, wallahi alazim ba yin kaina ba ne ko yin ku da kuke zawa karatun nan. Allah ne ya zabar ku dan ku yi wannan. Wasu ma Allah ya zaɓe su don wani aikin kuma. Wasu kuma su Allah baya nihi su, ba alkhairi tare sai Allah ya bar su. Daga zaman fada ana kan ana TikTok, sai ana shayi, sai ƙarya da surutu, sai ga ɗaga gardama. Yanzu fa akwai wanda kullum ba sa raba, kullum gardama aiki. Sai a zo a yi awa 5 ana gardama, ai Cani yayi kaza, ai isu Bazum yayi kaza. To kai kuma kai mi? Me an naka ciki? Kai wani avantage, wacce ci gaba ka samu a nan? Yau mun shi ya kaza, wancan ya shugaban kaza ne, wancan tsohon shugaban kaza. To kai fa? Na'am. Ai abin da zai amfane shi a rayuwa. Sallah ma ba sa zuwa sai in an iqama, ana qad qamatis salah, qad qamat. Ya ga san malami mai dan dogon karatu ne, barin ma ke sai ayi ghairil maghdubi alaihim wala dhalin sannan a zo masallaci. Wallahi akwai lalata cikin al'umma mu fa, sai dai addu'a kawai, sai dai addu'a. Kai da kanka kanka akan tafarki, ka tawa Allah godiya, kuma ka roki Allah ya tabbatar da kai akai. Wanda kuma kaga baya yi, to ka roki Allah ya shirye shi, shi ne ta Allah. In Allah ya shirye shi, zaka ga kawai zai zo, kuma baya ma son. Yanzu nan cikin ku akwai wanda in bai zo karatu nan ba, wallahi bai jin daɗi. Wallahi akwai su, in bai zo ba bai jin daɗi. Haka ne? Saboda Allah ya kintsa masa wannan abun ne. Allah ya dace da mu. Akwai wanda shi kuma in ya shekara bai zo makaranta bai taɓa damuwa ba, amma na rantsi da Allah in aka buga balo bar sariya da bai zo ba ko jin yake kamar ya kama da wuta. Sa karkare kawai wannan. Cikin sa karkaren ba shi ne oga wannan kawai. An yi ƙwallo wai kawai jin yake, musamman ma in aka lallaba su da ci uku ba ko ɗaya, ci uku da nema. Allah ya sa ta su kullum. A to me amfani? Eh, me amfani? Da ina ba a ce shi ne ke bugawa shi da ɗan sai mu ce motsa jiki yake yi. Eh? Allah ya samu wani lafiya. Malik ya cewa faslun salatu duha, sai kuma sallar walaha, walla sallar hantsi. Akwai sallah da ake yi a hantsi irin 9, 10 na safe, 11 duk ana yi. Sallar duha kenan ko sallar da ake a hantsi. Malik ce mustahabbatun, mustahabi ce ita, an so, ba sunna bace muakkada, amma mustahabi an so in kana yawa kai. Wa aktharuha thamanu rak'atin, mafi yawan raka'a in kayi jima kana yi raka'a takwas. Raka'a nawa? Kai bi ka sallame, kai bi ka sallame, kai bi ka sallame, kai bi ka sallame, takwas kenan ko? To kuma in ka takaita kai raka'a shida, amma mafi gajarci abin da za ka yi gajarci shi da kai raka'a biyu. Sallar walaha, kaga sallar sai muna cewa sallar tsumu, sai da muna tsuyi da ke yin ta. Haka ne? Da da zaka iske tsohuwa da ta ba shekara 70 baya, 60 ba ta walaha, sallar duha ba su yana da wuya. Amma mu dai matasa kan abar mu da TikTok da Facebook. Haka ne? Mu yanzu sallar da muka yi tsaye a kanta shine sallar TikTok, salatu TikTok. Eh, ita ce sallar da kaga matasa suka fi. Allah ne ya samu wani. Wallahi wani in bai da mai ga har masa sara yake shi, in bai da mai ga, in babu data a sanar shi har masa sara yake shi, bai connecte ba. Amma kuma bai taba jin ni bai da lahiya ba dan bai nafila ba a wannan wuni. Ko kun fahimta? Allah ya shirye da mu baki ɗaya. To da ita kuma wannan sallar ana yin raka'a guda takwas ne. Raka'a takwas. Karanci kai raka'a nawa? Biyu. In ta ka taka ta kai raka'a nawa? Shidda. Sai kuma ta gaba tahiyatul masjid, shine sallar gaida masallaci. Wa hiya raka'atani qabla an yajlisa, shine raka'a guda biyu da wanda ya shigo masallaci da niyyar zama.
In ka shigo masallaci da niyyar zama, to mustahabbi ne, an so, ba dole ba ne, mustahabbi ne. Wasu suna ganin ta sunna ta cikin sunna muakkada, ta wuce mustahabbi. Kusa akwai tsakanin mustahabbi da sunna muakkada. Sunna muakkada abin da manzon Allah ya dage yana yi sallallahu alaihi wasallam. Wala tafutu bil julusi, ba ta wucewa dan da zama, dan mutun ya zauna to zai iya tashi ya yi ta. Dan ka zauna zaka miƙewa ka yi ta. Ita ma akwai alkhairi da yawa cikin ta. Ita ko yaushe wa ana yin ta, duk lokacin da ka shiga masallaci zaka iya yi ta, har ranar Juma'a in liman na huɗu ba za ka yi. A mafi kauli mafi rinjaye na wasu malamai cewa har ranar Juma'a in liman na huɗu ba za ka yi, duk da wasu malamai suna ganin rashin dacewar wannan, suka ce saboda ita huɗu ba to so ake buƙatar a saurara, a natsuwa a saurare ta. Mun fahimta? To sai kuma nafila ta gaba, wa qiyamu Ramadana, da kuma tsayuwar Ramadan. Tsayuwar Ramadan ta kashi kashi biyu. Tsayuwar Ramadan ta kashi kashi nawa? Biyu. Akwai sallah da muke yi, sallah ta qiyamul layl da ake yi, wanda galiba ana ta ne cikin al-ashrul awakhir, kwana 10 na ƙarshe. Sannan kuma akwai sallar tarawih da ake yi bayan sallar isha'i. To dukkan su ana kiran sallar dan da dare ake yin su. Shi yasa aka samu saɓani wajen masu malamai, idan shin ya halitta mutum yayi tarawihi, yayi nafilfilu bayan sallar isha'i, kuma ya tashi cikin dare ya je ya kiyamul layl. To wannan ku bari muka zo babin azumi sai a tattauna wannan kadiyar ko. Ai azumin da saura yanzu, yanzu ne muke Rabi'in al-akhir ko, akwai Jumada ula, Jumada akhir, Rajab, Sha'ban. Azumin nan fa ya taho wata. Allah ya nuna mana Ramadan lafiya. Allahumma ballighna Ramadan bil amn wal iman. Allah ka nuna mana wata Ramadan muna cikin koshin lafiya, muna cikin aminci da kuma watan imani da kuma dacewa da kuma cikar aljihu. Kasa azumi na buƙatar aljihu ya yayi wuni haka ne. Ai ko ba komai saboda iftarus sa'im, ka dinga gudawa mutane baki. Allah ya dacar da mu. To shi sallan azumi ta kanta mas'ala ce da malamai sun tattauna akai. Raka'a nawa ake yi? Wasu na yin 11, wasu na yin 13, suna yin 15. Haka ne? Alamin ku nawa kuke yi nan? Eh, 11. Ku yi raka'a takwas. A ku yi raka'a sai ka shafa'i da wuturi. Yani ma dai haka muke yi. Wasu kuma sai sun yi 10 sai su yi shafa'i da wuturi, wasu kuma sai sun yi 12 sai su ka shafa'i da wuturi. Wasu ma 17 suke yi, wasu ma 21 suke yi. Allah dai datar da mu. Abinda ake buƙata dai Allah shi karɓa. Eh, shi kenan ko buƙatar dai Allah shi karɓa. Ka san akwai da su suna yi saboda su abu raka kaza muke yi. Billahi allazi baka da sallah. A tantance ka tashi daga aiki. Kwantar a zero a wajen Allah babu lada. Kawai kai dan neman yardar Allah subhanahu wataala. Wani ba na gani a dinga tsananta wa mutane cikin tarawih ko a dinga dan sassauta wa mutane. Musamman ma da mutanen mu yanzu ba babu quality a cikin a lafiyarsu, babu quality. Azamu komai mutum ya gani ci yake yi. Kuma ka zo ka ga dogon karatu malam kawai ka Allah ya dace da mu. Malam yake cewa wa huwa 23 raka'atan bi shafi'i wal witr. Su da raka'a 23 ya karanta shafi'i da witr. Raka'a 23. To da sai da dama sun zo sun yi bayanan kowace daga yadda ake yi. Hadisin Aisha, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Umar da kuma hadisin Abu Huraira. Amma dai abin da yafi ƙarfi shi da raka'a 11 har da shafi'i da wutri. Sai dai ba ma cewa wanda yayi wancan kuma baya ba a ce bai yi ba, shi ma tashi ta yi. Mun baita Kuma ana son mutum ya yi wa'annan abin ne daga shekara sai shekara. Ni fa ina fama aikin wasu mutane wallahi. Allah ya baka occasion dama ta kai masa aiki kuma ka kasa yi. Wala Allah daga wannan azumin baka sake wani azumi a rayuwarka. Wallahi wani lokaci ko na so idan kasala idan kwancewa ta sai ta ka wala Allah daga wannan Ramadan kin ne ba zan sake yi ba. Musamman ma kiyamul wala Allah daga ita ce ba zan sake, wala Allah ban sani ba. Ashe ka kamata wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Kullum ya kamata ka dinga sa maka kanka wannan tunanin na da cikin abin da ke tunzura ka da aikin alkhairi shine ka dinga tunanin wala Allah daga wannan kuma zaka sake yin wani ba, to kuma sai ka yi wannan abun dan neman yardar Allah. Mun fahimta karatun? Allah ya dace da mu. Wa salatu qabla az-zuhr, da kuma sallah gabanin azhar, wa ba'dahu, da kuma bayan azhar. Ana nafila kafin azhar, ana nafila bayan azhar. In son samu kai raka'a huɗu bayan kakin azhar, raka'a biyu bayan azhar. Malam nan ya ƙara cewa qabla al-asr, da kafin al-asr baya cikin wannan sunan rawatib yin sallah kafin al-asr. Wa ba'da al-maghrib, da bayan sallar magriba, al-muru kenan ko, wal isha, da kuma bayan sallar isha. Wa laysa fi zalika tahdidun, babu iyaka, ba iyakance ba, ba sai baka ga iya adadin da zaka iya yi ba. Amma dai abin da ya tabbata a sunna manzo Allah na yi shine ana son in son samu kai raka'a huɗu kafin azhar ko raka'a biyu kai biyu bayan azhar, bayan kafin bayan magriba kai, bayan isha'i kai, sannan kuma kafin subahi ka kai. Wannan shine abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bal yusalli ma tayassara lahu, ma ce mutun zai salla ne iya gurgurdan abin da ya sauka gare ka, iya gurgurdan abin da ya sauka gare ka shi zaka salla, zaka abin nan kinsa. Wa salat wa sajdatu tilawati lil qari, da kuma sujud tilawa da wanda ke karatu. Akwai wurare da ake alamatu sujud cikin Qur'ani. In mutum yana karanta Qur'ani, duk masu karatu Qur'ani sun san da wannan. In ka zo nan akwai sujud da ake yi, ana ta sujud tilawa lil qari, da wanda ke karatun Qur'ani, wa qasid al istima'i, da kuma wanda ya nufaci ya kudurta saurare. In kana al qari'u salihan lil imamati, in har wanda ke karantawar ya dace da limanci, bi an kana zakaran balighan, ya zama to wanda ke karatun ya balaga kuma namiji ne, mutawaddi'an kuma na cikin da arwalla, ghayr qasidi istima'an nasi, ba a'a ya nuhin dan ya saurara ya jiyar da mutane ba, husna qira'atihi, daɗin sautin shi. Idan mutum zai karanta Qur'ani ne dan dai kawai a ji daɗi a takabbar bari, so wannan ba ke karatun da makamancin wannan. Malin ce wa iddatu sajadati lati yusjudu laha 11 sajada, inda ake ba sajada ake sujudi cikin sallah guda 11, guda 11 ne. Wa hiya ma adallati fi najmi, banda wadda take cikin suratul Najm, wal Inshiqaq, da suratul Inshiqaq, wal Qalam, da suratul Qalami, nun kenan ko. Za mu san mun shiga babin zakka wani sati mai zuwa, sai mu shiga babin zakka. Wala Allah al'amin da kuma su mamar sun shirya fidda ta ko gani in muna cikin nawa ne ka san mu a cikin sai su tarzo su kawo bayan Allah. Lokacin yayi minti da suke saura a awa ɗaya 20 da bar mu da wannan babin kawai sai mu tashi. Malaka faslun salatul janazati, sallar janaiza, sallar gawa. In mutum ya mutu ana masa mi sallah ta rakiya sa kafin ya ake shi da makuncinsa, ana masa sallah. Kuma ba kowa ba ake ma, sai wanda yake musulmi, ba a kahiri sallah. Kuma in mutum ma yake musulmi ne, in ba a ga yana sallah ta ya mutu ba a yi mai ita. Amfanin yi wannan sallar addu'a ce da ake wa mamaci, saboda a lokacin da mutum ya mutu ba abun da ya fi ƙauna kamar addu'a. In mutum ya mutu babu wani abu da za ka yi ka birgasa kamar kai masa addu'a. Kuma addu'an nan ka roƙa masa Allah at-tathbit, ya ba samu da tabbatuwa, ya tsayu kan ba da amsa da atamun da za a yi masa. To amma mu yanzu tsakani da Allah akwai kurakurai cikin yadda ake jana'izar mu.
Daga an zo masu gabarta ana rabbana atina fid dunya hasana, Allahumma rzuqna. A makabarta ana neman arziki, so ake ayi mamacin addu'a. Hadda na taba jin wani hadda ko ijaja ce ko alam nashar Allah ya kawo budi. Ai wannan akwai matsala. To mamaci addu'a ake masa, ita kanta sallar ai addu'a ce. Malati fardu kifaya, farilla ce wadda take ta kifaya, kamar wasu na ɗauke ma wasu. Idan qama bihi al-ba'd saqata anil baqi, in har wasu suka yi to ta sauka akan wasu. Wa qila suka ce a sunnatun sunna ce. Wa arkanuha khamsatun, rukunata guda biyar ne, tana rukunne guda biyar. Al-awwal na farin anniyatu, sai ayi niyya, sai an yi niyya za ku kullu ne za ku yi sallar gawa. الثاني نبي القيام, sai an tsayu ba a yi sallar gawa daga mi daga zaune. الثالث na uku التكبير, sai an yi kabarbari, wa huwa arba'u takbirat, kabara guda huɗu da ake yi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Malaci wa idza zada al-imam, to idan liman ya ƙara khamisa ta biyar, bije ce kabara, sai liman ya kabara biyar, sallar ta ɓaci? Malaci lam tubtil salatuhu, sallar ba ta ɓaci ba. Wala yatba'uhu man khalfuhu, wanda kuma suke bayan sa ba za su yi kabbara ba. Idan liman mai sallar gawa ya yi kabbara guda huɗu sai ya ƙara ta biyar, to ku da kuke bayansa kuna magawa sallah ba za ku kabbara ba ta biyar, za ku sallame ni kawai. Mun bayyana. Kuma wallahi al'azim ko har yanzu akwai wani masai da ake gawa sallah, shi dai wani na nan suna zuwa in an yi kabbara yi kabbara, amma mi ake karanta bisa wallahi bai sani ba. Ko kun fahimci karatun? Mun taɓa zuwa wani gari ba wajen wa'azi, duk garin babu wanda ya sallar gawa, sai da ba wanda ya magawa wanka, ba wanda ya sallar gawa. In aka yi rasuwa sai an je an ɗauko wani malami daga wani gari sannan ya zo ya yi wanka ya yi sallah. Saboda Allah ba an shiga cikin rudani ba, akwai musiba a haka ko? To da haka malam ce wai sallimu za su sallamu ne, wala yantazirunahu, ba za su jira shi ba su ce sai ya sallame. Wa yustahabbu raf'ul yadaini, an so a daga hannu fi takbirati al-ula faqat, a kabbara ta farin kawai. Kabbara farko in ka ce Allahu akbar, kabbara ta biyu ba za ka daga hannu ba, kabbara ta uku ba a daga hannu, kabbara ta ita ma ba a daga hannu. Mun fahimta? Ma ce wal ibtida'u bilhamdulillah, da kuma somawa da alhamdulillah, mutum ya fara da alhamdulillah. To bari tambaye ku yanzu, su wai kabbar barin da ake yi me ake karantawa? Raka a fari me ake kabbara farko me ake karantawa? Na'am, Fatiha. Ta biyu salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta uku addu'a wa mamaci. Ta huɗu addu'a wa mamata baki ɗaya, da mamaci da kuma matan baki ɗaya. Shikenan fa, shikenan abin da ake yi. To malai ke cewa arrabi'u na huɗu cikin rukunai addu'a lil mayyiti bi ithrin, addu'a wa mamaci a bayansa, bayan ya mutu, abin da yake buƙata addu'a. Kullu takbiratin bi ayyi du'a'in tayassara, kowace kabbara ma zaka yin addu'a da abin da ya sawwaka inji malam, kowace kabbara. Wa yustahab wa la yustahabu du'a'un makhsus, ba a so ba a ce ga wata addu'a da ake keɓance. A'a, kawai addu'a da ta cancanta da mamaci zaka yi masa, irin su Allahumma ighfir lahu warhamhu ko wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم أبدل له دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله. Mun karanta wannan a Ishmawi aiko ba ku riƙe ba? Al'amin a ɗauko Ishmawi a ƙara muraja'a kenan ko? Mun karanta wannan baki ɗaya. Kuma in Allah da nan daga muna cikin program kin mu za mu sa ahkamul janaiz, talkhis na ahkamul janaiz, yadda muka yi daura ta sifatu salatin nabi, sifata mukhtasar, haka za mu yi daura ta ahkamul janaiz. Allah ya dace da mu kuma Allah ya sa mu yi dan shi. Al-khamisu, abu na biyar, Assalamu shine sallamewa. Wa yusallimu al-imamu wahidatan an yaminihi, liman zai sallamewa sallama guda a damarsa, yusma'a nafsahu wa man yalihi, zai yadda kansa da wanda ke saura baya gare sa. Wa yusallimu al-ma'mumu wahidatan yusma'a nafsuhu faqat, shi kuma mamu zai sallama ne kawai da za ta ji yadda kansa. Sai dai a nan gaskiya malamai su maganganu, za ka iya sallama guda biyu kamar da tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wala yuraddu ala al-imam, ya ce ba a mida maliman sallama. Kenan ya ce dan ina ne ba ya sallama guda nawa? Guda biyu. Ina fatar mun fahimta. Amma dai za ka iya sallama guda guda biyu. To kaga haka ai malam Abba yayi ko? Da aka sati mai zawwa in Allah ya da kowa shi shirya, za mu tashi karatun zakka in Allah ya yarda, in ba mu mutu ba. Za mu shiga zakka, duk masu shanu da tumaki da raƙuma ko da kuma kuɗi likid ƙasa, da mata a gida masu kasuwanci, su ma za mu ji nawa ya kamata a hidda kuɗi, sai sun kai nawa za a hidda musu zakka, kuma ya an hidda su ya kamata a ba, kuma wa ke rabon ma, wa ake ba rabo. Allah ya datar da mu. Abinda muka faɗa ya zama to gaskiya, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna, Allah ya ƙara mana imani da ikhlasi. Allah ya na'am, akwai tambaya? Tafaddal.
Nan an ce da liman ya sallama, sai ma wasu sallama su wani. Bayan kuma ce ya kabbara ta biyar sallame.
Eh, ba za su jira sallame wasa ba.
Kuma daga bayan sallame shi, bayan sun sallame ne.
In ya sallame
Bayan sun sallame sai kuma shi ma
sai ya sallame, saboda yayi ƙari, yayi zo da abin da babu cikin sallah. Sai dai abin da ya fi shine za su jira limanki, ba za su jira limankin ya sallame, saboda idan ma ju'ila al-imamu yu'tamma bihi. Wannan ku riƙe ta kaida ce, an sanya liman dan ayi koyi da shi ne. Allah ya dacar da mu, Allah ya dace da mu, Allah ya sanya albarka a rayuwarmu, ya sanya albarka a karatunmu, ya sanya albarka a dukiyarmu, ya sanya albarka a iyalinmu. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya albarkaci rayuwarmu baki ɗaya, ya gafarta wa mahaifanmu. Allah ya gafarta wa mahaifanmu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sanya aljanna ce makomar mu da mu da su baki ɗaya. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.